Yawa, dakata. Kin gane? Na ga da zaki fito daga cikin mota. Kin fito daga garaje kuma kin buɗe ƙofa da kanki, kuma kin san mun yi alƙawari da ke baki bayan aiki.
To dan Allah da Annabi, me yasa kake so ka sangarta na? Dan aikin ma da zan yi in dan dinga exercise jikina ba ka so.
Look, ba sangarta ki ba ne. Ke ce farin ciki na, ke ce walwala ta, dole in dinga lallaɓa ki. Da fatan kin gane.
As you wish, tunda haka kake so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Na gajiya.
Na
Na wuni. Na gajiya, ku zauna nan.
A nan ma yayi.
Ya mutanen gidan?
Lafiya su ƙalau.
Masha Allah, sannu da zuwa.
Abba.
Na.
To ga ta nan dai. Saboda ƙin yin addu'o'in da aka bata, yau ma a firgice ta tashi.
Kenan Badariya har yanzu ba ta daina irin waɗannan miyagun mafarkan ba kenan.
Ba ta daina ba.
Kenan Badariya ba kya yin irin addu'o'in da na baki na ce ki riƙa yi. Ko mu za mu miki addu'a, to wajibi ne sai ke ma kin haɗa da taki. Domin su aljanu miyagun abubuwa ne. Ballantana ma ke naki abin da yake nuna baƙaƙen aljanu kike tare da su. Dole sai an miƙe tsaye an yi addu'a. Sannan kuma wannan rashin addu'a taki da wannan mugayen mafarkan da kike yi yana damun mahaifinki. Domin ran nan mun tsaya da shi mun daɗe muna tattaunawa akan wannan matsalar taki. Duk wani al'amari fa ina ganin babu wanda ya jawo shi sai ke, saboda sakaci wajen yin addu'a. Amma ki kama mana ki riƙa yin addu'a, kin ji ko?
Insha Allah.
Sannan Fat, riƙa ja mata kunne ta yi addu'a.
Insha Allah.
Insha Allahu da kina yi, da yanzu Allah ya raba ki da wannan aljanu.
To mun gode, za mu koma.
To babu.
To.
To, take care.
Yawa.
Salamu alaikum. Ba dai har kun gama tafiya za ku yi ba.
Eh, tafiya za mu yi.
A'a, kun ga abincin ku can na haɗa muku a dani yana jiran ku.
A'a, mun ƙoshi.
A ke kika ƙoshi dai, ni ban ci abinci ba.
A'a wallahi Umma, ina fa bacci fa ya zo ya tashe ni ya daddago ni ya zo, ko abincin rana ban ci ba ya zo ya ɗauko ni. Kai ma ba ka ci abinci ba, sai ka wuce mu tafi.
Kin ga ku wuce.
Yawa. Wanda a ci abincin.
Gaskiya. Malam, ka ji ni da yara.
Allah ai haka ake da buƙata, kin ga an samu haɗin kai kenan da lokacin da Allah ya sa kuma aure shi ku tsakani shikenan.
Gaskiya ne.
A'a.
Ya dai?
Ya za ka zo da kini bibi haka, abinci ba kai ka dafa ba, kana so ka buɗe ka ga me aka dafa.
To.
Ai haƙuri za ka yi sai abin da na baka.
To in dai Umma ce, ana san abin da ta dafa ba zai wuce shinkafa da miya ba.
To wallahi baka cinka ba. Fried rice ta dafa.
Ke aka kika sani?
Ai na buɗe na gani. Kana so ka gani ne?
Haka dai kika ci. Ina son gani.
To rufe idonka.
To shikenan.
Hancin ka ya koma can zaka ji ƙanshi.
To fa, to na ji.
Wayo kaina!
Kanki, Abba, ciwon kan nata ya tashi. Umma!
Wayo kaina!
Ciwon kan nata. Haka yake mata.
Wayo Allah na kaina.
Ba ta lillahi.
Me yake faruwa?
Badariya?
Ciwon kan nata ne.
Badariya?
Haka yake mata.
Subhanallah. Fahad, wasu za ka kai ta asibiti. Wannan ciwon kai mai kamar da ya tafi da ran mutum.
Je ka saka ɗauko mota.
Sannu. Sannu.
Sannu.
Sannu.
To, Malam Fat, ina ganin ba wata matsala insha Allah. Nan da wasu 'yan awanni kalilan za ta samu lafiya.
Amma me yake faruwa da ita ne?
Bini sai ga ta yanke jiki ta faɗi tana suma.
Ba wani abu bane illa tunani da take yawan yi ko da yaushe shine ke haifar mata da ciwon kai. Shi kuma ciwon kan zai iya haifar mata da jiri, saboda ka time to time zaka ga tana yanke jiki tana faɗuwa. Za mu iya cewa it's just stress kawai ko?
Yanzu me abin yi?
Eh to, ina ga da wannan tambaye-tambayen da kake, ga wasu magunguna da ya kamata a nemo mata su. A nemo wa'annan magunguna.
Ina dawo.
Madalla. Sani Badariya.
Dokta, wai babu yanda za a yi wannan ciwon kan ya rabu da ni ne? Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka nema min magani. Ni ma in samu lafiya.
To, yanzu dai ba mu samu maganin ba, amma dai insha Allah ba zan ce za a rasa hakan ba.
To na gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Alaikum. Na'am. Eh, ina amarya ta yi?
Ta gaji da jiranka, ta tafi gida.
Ta tafi gida. Ya zan tafi gida ta bani?
To wannan amsar dai ba ni da amsar da wannan tambayar taka. Wataƙila in ka ji gida kai mata tunda kun fi kusa.
Kai, amma gaskiya Badariya ta faye wasa wallahi. To shikenan, bari in je gidan in same ta. Ka gane ko? Mu haɗu.
Assalamu alaikum. Wato duk abin da ɗan adam ya haƙuri a kan shi, cikin iko Allah sai ga ya same shi cikin ruwan sanyi. Yau ga nan a matsayin mijin Badariya. Ba abin da nake buƙata illa in ga wannan murmushin naki da yake sa raina ya sanyi ya kwanta min da hankali. Badariya. Lafiya? A wannan daren na farin ciki?
Na faɗa maka babu mutumin da na tsana a duk duniya sama da kai. Kada ka sake gigin matsowa kusa da ni, idan kuma ka sake matsowa kusa da ni, duk abin da ne maka kai ka saya ma kanka, na dai faɗa maka.
A wannan daren namu na farin ciki?
Daren farin ciki a wurinka? Ni aurena da ya zama daren bakin ciki? Duk duniya babu mutumin da na tsana sama da kai. Idan kuma ka ci gaba da zuwa wurina zan maka abin da ya fi wannan muni wallahi. Na tsane ka. Kwanciyar hankalinka ɗaya a wurina shine ka sake ni. A yanzu a daren yau. Idan kuma baka sake ni baka kusanto ni zan maka abin da baka taɓa tunanin zan maka ba wallahi.
Badariya ni zaki mara?
Kai. Abu na ƙarshe. In har kana neman zaman lafiyarka da ni, wallahi sai ka sake ni. Babu abin da zan yi da kai, ka ji na gaya maka.
Lafiya ki kuwa? Ya zan sake ki? Badariya? Badariya? Badariya. Ni dai na san ban aikata wani abu da har zai sa ki kyamace na haka ba. Koma dai menene? Ki yi haƙuri. Ki sassauta zuciyarki. Badariya, ya kamata ki san cewa yau ne daren aurenmu da ni da ke. Ke amarya ce, kin ji ko? Sannan kuma auren da muka yi ba auren dole ba ne, auren soyayya muka yi. Me zai sa irin wannan abin ya faru tsakanina da ke?
Na yi nadaman sanin ka a rayuwata. Na yi da na sanin zaɓen ka da na yi a matsayin mijina na sunna. Wallahi da na san haka halin maza yake gara dabbobi da ku a rayuwata. Na tsane ka. Ba na son ganin ka, na tsane ka. Na tsane ka wallahi.
Wai me yake faruwa da ni? Me yake damun yarinyar nan ne? Ko wasa take min? In kuma wasa take min, ai ba za ta ɗaga hannu ta mare ni ba. Ba zai yiwu ba. Akwai abin da yake faruwa. Ashe aka dama aure yake ban sani ba.
Ko ba haka aure yake ba. Kai a naka tunanin kayi aure ne don ka ji daɗi? Ai babu jin daɗi a wurin auren nan. Abin da ya dace da kai shine tsangwama, zagi, cin mutunci, duk wani abu da rashin mutunci da ka san shi, shi ya dace da kai a cikin gidan nan.
Yanzu Badariya, bayan da abin da suka faru, ya dace ki bi ni da wannan munanan kalaman? Ban fa san mene miki ba. Ya kamata ki buɗe bakin ki ki gaya min abin da na yi miki. Ba wai ki riƙa cutar da zuciyata kina sa ta cikin zulumi ba. Badariya, a duniyan nan ni ne ango na farko wadda daren amarcinsa matarsa ta ɗaga hannu ta kai mai mari. Ni ne ango na farko da ya kwana a falo ranar daren aurensa. Ni ne ango na farko da washe garin aurensa ya shiga kicin ya je girki da kansa.
Ba za ka yi girki ba? Ai ba ni da abin da zan maka. Amma bari ka ji in gaya maka, na rantse da Allah, idan baka sake ni ba, ni ce ajalinka. Bayan na kashe ka, zan kona gawanka idan duniya kowa ma ya gani. Da ni na gaya maka ni ce ajalinka. Gara ka sake ni ya fi maka kwanciyar hankali kawai a rayuwarka.
Za ki iya kashe nashi idan ban sake ki ba?
Oh, kana tantama ne? Jira ni. Kana ganin ba zan iya kashe ka?
Ke? Me haukan ki ne? Ba ki da hankali ne? Ni za ki ɗauka ki ce ki kashe?
Kana tantama ne? Wallahi idan baka sake ni ba, ni Badariya ni ce ajalinka a duniya wallahi.
Ni kuma ba zan sake ki ba. In aure ki ce in sake ki yau? Kin isa?
Eh, to kar ka sake ni. Idan kisa ya zo kanka ya hau kanka ka ganta da idanka, za ka sake ni. Mu zuba a gidan nan.
Badariya, wai me zaki ne? Inna lillahi. Wai da ma ka aure yake? Wannan wace irin musiba ce?
Baki isa ba. Baki isa ba. Giya kike sha ko kuma ƙwaya kike sha? Eh? Maza ki tashi ki koma gidan mijinki. Jiya jiya Da ya kai ki gidan miji, ki ɗebo ƙafa ki da cikin gidan nan, ki ce a kashe aure, ƙarya kike wallahi.
Dan Allah Umma, ki tsaya ki anshi uzurina.
Ke! Tsaya ki jin gaya miki. Duk duniyan nan babu wanda zai sa a kashe wannan aure. Me miki da za ki ce a kashe wannan auren?
Habi.
Na'am?
Wai ke da wa kike ta tada jijiya? A'a. Badariya. Me ya faru na ganki a gida yanzu?
Malam, zuwa ta da wani mummunan labari.
Me ya faru? Me ta zo da shi? Wani irin labari?
Wai so take a datse igiyar aurenta da ita da Fahad.
A kan wani dalili? Me ya miki? Ba za ki an samu ba? Na ce me ya miki? Don ubanki gara na kashe ki da ki kira sunna annabi.
Malam, tsaya.
In kai ki gidan aure jiya jiya ki dawo min yau? To wallahi gwanda ba kya numfashi, in ya so duk abin da zai faru ya faru.
Kar mu jefa kanmu kangin da ba za mu iya fita ba.
Ko menene zai faru sai ya faru da dai ta zauna a nan gidan. Ba zai yiwu ba, da wani ido mutane za su kalle ni a duniya. Ba magana nake miki ba.
Ba za ki gudu ba? Ki gudu na ce! Ki gudu! Ba za ki gudu ba!
Shashashar banza, shashashar wofi. Tana so ta mai da mu ƙananan mutane?
Subhanallah. Badariya ce ta ɗauki makami ta ce za ta kashe ka?
Ƙwarai.
To na yarinya abin da yake damunta ba aljan ba ne.
Ka san abin da ke damunta ne, Abba?
A'a, ba sani ne ba. Duk abin da take nunawa ba shi da alaƙa da shafa aljan ko zunguransa. To koma dai menene yake damunta? Zan zo a duba a gani. Yanzu yadda za a yi, in ka koma gida zan zo, idan wani abu ne da ya kamata ya amfani da harshe wajen maganinsa za a yi. Idan wani abu ne da ya kamata ya amfani da ayoyin Alkur'ani wajen magance shi, insha Allah zan yi.
Ba damuwa. Na gode.
Amma ina horonka da kai haƙuri.
To Abba, ba damuwa. Sai ka
Badariya, an gaya mun dukkan abin da kika aikata. Ina hankalinki yake? Ina iliminki yake? Shin me yayi zafi da har za ki ɗauki makami ki ce za ki kashe mijinki? Kin san cewa kuwa Allah subhanahu wata'ala ya tanadi azaba ga duk matar da ta firgita mijinta, musamman ma ta ɗauki makami ta ce za ta kashe shi. To ba mace ba ma da miji, ba haƙƙin da yake tsakanin miji da mata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk mutumin da ya ɗauki makami ya yi nufin wani ɗan uwansa da makami, wannan wanda ya ɗauki makamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu. To ina ga haƙƙin mijinki yana aurenki, wanda aljanna ke tana ta ƙarƙashin tafin ƙafarsa. Kuma sannan Allah subhanahu wataala ya yi tanadin azaba ga matar da ta aikata irin wannan ga mijinta. Na tabbata kuma ke ba za ki so ki kasance daga cikin matan da Allah ya azaba. Kuma kin san wannan, amma kika rufe idanki kika aikata. To dan Allah ba na son in sake jin wani abu irin wannan ya faru. Domin daga dukkanin bayanan da mijinki ya yi min, siffar abin da kika aikata baya nuna siffa ce irin ta mu'amalar da take cikin gidan.
Ki yi haƙuri Abba, insha Allah ba zan sake.
To alhamdulillah. Kuma ban ce miki duk abin da ya faru ki gaya min ba. Domin ga dukkanin abin bayanin da mijinki ya yi min, bayanin ya nuna cewa abin bai yi kama da siffar ki ba, bai yi kama da siffar gidanku ba, bai yi kama da irin tarbiyyar gidanku ba. Saboda haka idan wani abu ya faru tsakaninki da shi mijinki ne, sai ki kiransa, ke da shi sai ku zauna, sai ku warware wannan matsalar abin da ya faru. In kuma ba za ku iya warware ta ba, ai ba akan hanya kuka haɗu kuka ɗaura kanku aure ba. Mu ne iyayen, sai ku kira mu sai mu shiga cikin magana, ba sai kin ɗauki mataki da hannunki ba. So haka ina son a kiyaye da Allah. Sannan kuma Fat, Ku tattara hankalinku kai da ita. Shi aure ga baki ɗaya da kuka gan shi ibada ne. Wajibi sai an yi haƙuri da juna. Ƙarshe idan Fahad ya cuce ki, to ya cuci kansa. In kika cuci Fahad, kin cuci kanki. A ci gaba da haƙuri. Idan kina da wani abu da za ki yi, ki tashi jiki.
Dama kai nake jira, ka da in ci gaba da kai min misali.
Ba yanzu yanzu nan akwai zo ya miki nasiha ba, ya toshe duk wasu ƙofofin da shi zai shiga tsakanin mai jawo juna.
To ina abin da ya dame da magana da abu yayi a inda ya a nan na mata dabba ta wani tasiri a rayuwata. A nan inda ya saki ta ko kusa da kunne na ba ta shiga ba.
Ai abban ma kike magana kan sa haka?
Abban ba. To ne abban da za ka yi mishi hakan ba?
Ke mahaifina ke zagi?
To mahaifinka mahaifina ne? Mahaifinka ne, ba mahaifina ba ne. Don haka in har baka sake ni ba za ka daina ganin ɓacin rai a cikin gidan nan ba wallahi. Don ba ka ma ga shafi na bala'i ba ka ga kawai ba wallahi.
Ya kamata ki san cewa duk lokacin da aka tsorata sabon gida a ranar kowa mahauci ne.
Shi ke za ka ga
Tsakanin da ke shege kafarsa. Bismillah.
Malam ta Allah surar za ka kai ni.
Zura 300.
Eh, eh ba matsala, ɗauke ni je.
To shi kenan.
Amma fa idan ka ɗauke ni babu wanda za ka ɗauka ba gaskiya. Babu ɗauka.
Amma za ki ƙara min kuɗi.
Ba komai har da abin da za ka kashe duk zan biya ka mu je.
To shi kenan. Hajiya, amma fa gaskiya fa in kika shiga ba za ki daɗe ba ko?
Dan Allah dan Annabi me yasa wai kai ka bai complain? Me naka? Na gaya maka duk abin da kake so zan baka har da na kashewa, ni yanzu ka so ka dame ni da tambaya da Allah ka ƙyale.
To amma ai gwandan faɗa miki gaskiya saboda fa ko balance fa ban haɗa ba, kin san da sassafe ake kamun fara.
Na ji ƙwarai, na ji da sassafe ake kama fara, zan biya kuma zan ƙara maka abin da ma za ka kashe a ciki, mu je.
A to alhamdulillah, ai ni irin ku nake Hajjaji mutanen Allah wanda suka je maka suka gaida manzo ya ansa.
Dan Allah na ji, mu je mu je, sauri nake.
Kai, watan ina baki labari. Ita rayuwa Hajjaji Hajjaji dole ki je abin da zan faɗa.
Kai dan Allah ni ka ƙyale ni, ka faye surutu wallahi, haba.
Watan akwai wata kakata irin halin ku ɗaya.
Harod ne wai kai?
Watan in kuna magana gaba ɗaya yadda kika san alifin ɗaya kuke faɗa. Kai Hajjaji Hajjaji. Hajjaji.
Wallahi Parrot ne haka Allah ya yi ka, to Allah ya kyauta.
Riki sire Hajjaji Hajjaji. Kina ji na? Wata akwai ta unguwar zo mata.
Kai Parrot! Haba! Ni ka ƙyale ni dan Allah da abin da yake damuna, haba.
Ni mutum ne mai son hira hajiya ba ki gane ni ba ne. Watan a unguwarmu idan kika ce idan. Rayuwa da kike gani ta sai.
Ina sauraron ka.
Amma dakta, ka cika cikakken ɗan duniya. Amma abin da kake ƙoƙarin aikatawa ka san haramun ne?
Na sani, amma in dai akan yarinyar nan ne babu abin da ba zan iya yi ba. Domin na kamu da ciwon santa.
Ciwon so? Haba dakta. Me zai sa ka ka fara son abin da yake ka san haramun ne a gare ka? Sannan kuma me zai sa ka kai ƙoƙarin ƙetara haddin Ubangiji a cikin wannan al'amari?
Idanuwa na sun makance, kunnuwa na sun toshe, ma'ana sun kurmance. Ba na iya jin zancen kowa in ba nata ba.
Ta yaya zuciyar da ta makance, ta yaya zuciyar da ta samu nakasu, zuciyar za ta yi tunanin abin da taka take? Dakta, ba zan taɓa ci gaba da dogon rayuwa ba in ba da ita ba. Kai haƙuri kawai.
Hai. Doctor, wannan shine rayuwa bayan mutuwa. Yaya za a yi yarinyar da take zaune a gidan mijinta lami lafiya kake ƙoƙari lallai sai ka haddasa fitinar da za ka raba wannan aure?
Dakta kenan. To bari in faɗa maka wata magana ka ji. Shirin da na yi wa Badariya ba zai taɓa ba su zaman lafiya ba tsakaninta da mijinta. Domin na haddasa babban husuma da musiba a zaman aurensu. Babu yadda zan iya ne, domin da wannan makamin ne kaɗai zan rushe rayuwar aurensa in gina tawa da ita domin farin ciki na.
Saka yadda ya kamata kai min kenan. Babu abin da zaka gaya min tsakanina da kai sai dai in ce Allah ya isa.
What?
A'a, irin azabtar da zuciyar da ya kamata ka yi mani kenan.
Badariya, ki haƙuri, ban yi miki wannan abin da wata manufa ba sai dan kawai.
Ƙarya ne. Ƙarya kake yi, babu abin da zaka gaya min.
Me yake?
Babu ruwanka. Na gode, doctor. Babu abin da zaka gaya min. Duk maganar da zaka gaya min, doctor, ƙarya ne, Allah ya isa.
Badariya! Na shiga uku.
Zo ka tafi da ni. Zo ka mai da ni inda A'a, ba ruwanka, ba maganar da ta shafe ka ba ne, mai da ni inda ka ɗauko ni.
Ya mutu ne?
Mai da ni.
Ya na ka dawo? Baka same ta ba ne?
Ta hau mashin ta tafi. Dakta, tabbas idan mahaifinta ya ji wannan labari ko kuma mijinta ya ji wannan zance, tawa ta ƙare, na shiga uku. Ba makawa sai sun haɗa ni da hukumar lafiya.
Laifinka ne. Kuma ka ɗebo ruwan dafa kanka da kanka da hannunka. Abin da ya kamata kai yanzu shine ka yi sauri ka bi ta gida. Idan ka je gidan, idan ka same ta tare da mijinta, Kai ƙoƙari ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu dalilanka na aikata wannan abu. Ita ce maganar gaskiya. Dan gaskiya in ba haka ba, ƙarshen ka ba zai kyau ba.
Hakan shine mafita?
Yeah.
Tabbas. Da in ji kunyar lahira, gwanda in ji ta duniya. Ina zuwa.
Na kyauta.
Ba.
Sannu.
Sannu. Sannu ba. Sannu.
Yawa.
Sannu.
Wai me ke faruwa ne? Ko hauka cewa ne ni?
Sannu Fahad.
Sannu.
Haba Fahad. Baka haukace ba, a gida fa kake, ka ga mu ne ba. Ni ce fa ka ga malam. Sannu. Ya jikin? Ina Badariya ne?
Umma ita ce!
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Me ya faru?
Ke, ke, Badariya. Matso, matso.
Umma, ita nake gani ba.
Ita cewa.
Ita ce Umma.
Kin ga kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Badariya?
Wannan mai ya ce Umma gata na ita ce take zuwa ma a mafarki.
Wa? Maiya kuma?
Ita ce take so ta kashe ni Abba.
Ya haƙuri, kwantar da hankalinki.
Badariya, wannan da kike gani ba maiya ba ce, ita ce mahaifiyarki.
Ba ita ba ce Abba, ka gaya musu gaskiya dan na aikata laifi sai ta zama mahaifiyata, ka gaya musu ina Umma take Abba.
A'a, ita ce mahaifiyarki, mu ma yanzun nan muka samu labari.
Ni ce mahaifiyarki. Sakamakon abin da muka aikata, na shiga wani irin hali na ƙunci da ƙyama da wahala da ƙasƙanci da wulaƙanci. Duk wannan sakamakon saboda abin da muka aikata. Na yi da na sanin wannan rana. Na sha wahala a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar ne wannan? Ba Umar ba ne. Umar ba zai irin wannan mutuwar ba. Kai, ba Umar ba ne. Umar ba zai wannan mutuwan ba. Umar ba zai irin wannan mutuwan ba. Umar yana sallah, yana zakka, yana kyautata maƙota, yana abin da duk abin da Allah ya faɗa. Umar ba zai wannan mutuwar ba. Ba shi ba ne ba.
Ki yi haƙuri. Umar ne mijinki. Allah ya karɓi rayuwarsa. Kawai sai dai mu yi masa addu'a.
Ƙarya kike! Ba mijina ba ne. Umar bai mutu ba. Ɗazu-ɗazu muka gama waya da shi ya ce min gashi nan zai shigo Kano. A ce min shi ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta, ki haƙuri. Dukkanin mai numfashi mamaci ne, kuma kowa kika gani da wa'adinsa. Ubangiji Allah ji kansa.
Allahumma amin.
Allah gafarta masa.
Amma kuwa in dai wannan gawa Umar ce, mutuwa ba ta min adalci ba. Mutuwa ba ta da adalci. Ya za a yi ta zo ta ɗauke min mijina a lokacin da nake da buƙatarsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mijina ba ne.
Allah ya anshi abu. Ya riga da ya karɓa abinsa. Ci gaba da masa addu'a. Ki haƙuri. Addu'a kawai za ki masa ita ce tsakanin ku da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله رب
Allah ya ji kansa.
Amin.
In Allah ya yarda ni kuma duk sati. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana ta zaman kaɗai ce.
Yaya? Sannu da zuwa.
Yawa.
Sannu da.
Yawa.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sannu.
Ana nan Binta ana ta zaman kaɗaici ko?
Wallahi yaya. Ka zauna mana yaya.
A'a, ai ba sai na zauna ba. Ba sai na zauna ba.
Allah sarki.
Eh.
Ni ma ɗazun nan na tafi kasuwa na je na yi cefanen kayan abinci. Da tun ɗazu ka zo ma da ba za ka same ni ba.
To ni ɗin ma yanzu buɗe masallaci na je tare da yaye wasu ɗalibai a nan kusa da ku. Na ga cewa ba nisa da nan sai na ƙara so in zo in ga ya lafiyar ki take.
Allah. Allah sarki. Na gode yaya.
Allah sarki. To amma dai Binta ina fatan babu wani abu da yake damun ki.
Ba komai. Ni ma ɗazun nan wallahi na so in je in duba su Anty Dije. Na ga ta kwana biyu bata zo ta gan ni ba.
To shikenan. Ni zan koma.
Bari in kawo maka ruwa.
A'a, ba shi ai ba zama zan yi ba. Sai dai zan koma yanzu.
To shi kenan.
Eh, insha Allah.
To na gode fa.
To madalla.
A gaida Anty Dije.
To ta ji insha Allah.
Na gode.
Tun daga wannan lokacin da malam ya fara kai min ziyara, tun a wannan lokacin shaiɗan ya shiga cikin zukatanmu, muka fara son juna. Tun muna ɓoye wa juna har muka zo muka fitar wa juna.
Binta,
Na'am yaya.
da ke da Hadiza kamar kara aka tsaga. Bambancin ku kawai kin fita iya girki.
To kai ka faɗa ba zan Musa ba, amma da wani ne ya faɗa zan iya cewa ba haka ba ne, saboda kaf gidanmu ta fi kowa iya girki.
Haba ina, ai wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Kuma daman Hausawa suna cewa shi gwano baya jin warin jikinsa sai dai a jiye masa. Binta,
Na'am yaya.
gaskiya Binta, duk mutumin da ya aure ki ya dace. Ba dan ba dan ba, ba dan ba dan ba sai in ce zan yi kishi da shi.
Kishi kuma? Ai Anty Hadiza ce kawai za ka yi kishinta.
Gaskiya Madam Binta, na rasa dalilin abin da isa duk lokacin da kika ce za ki yi aure sai in ji wani baƙin kishi ya mamaye cikin zuciyata. To, wannan kishin ne ma yake sawa duk bazawarin da ya ce zai fito ya nemi aurenki nake kore shi. Me yasa haka ne?
To ƙila abin da nake tunani shine a cikin zuciyarka.
Me yake cikin zuciyarki?
Daga wannan lokacin shaiɗan ya shiga cikin zukatanmu, muka ci gaba da saɓa wa Allah. Kwatsam wata rana sai na samu ciki. ‘Yan uwana kuma sun san ba ni da miji. Shi ne sai na kira shi a waya na ce ya zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu Binta, waya za a yi kenan?
Yaya, kai ne namiji. Kai ya kamata ka faɗi yadda za a yi, ni ban san yadda za a yi ba.
Mafita ƙwaya ɗaya ce. Idan har muna son mu tsira da mutuncinmu, ki bari mu zubar da cikin nan a asirce ba tare da kowa ya sani ba. Sannan kuma ina da amintaccen likita wanda zai yi wannan aikin ba tare da kowa ya ji ba.
Gaskiya yaya, ba zan iya aikata haka ba. Ba zan iya bayan laifin zinar da na aikata, sannan in zo ga laifin kisa. Gaskiya yaya, ba zan iya aikata haka ba. Ni kan ba zan yi ba.
To ya kike so a yi? Gaya min yadda kike so a yi. Kina son a bar wannan cikin a jikinki ne ya girma kowa ya gan shi, asirin mu ya tonu? Kin kusan irin martaba da daraja da nake da ita a cikin garin nan ake duba na da ita.
Yaya, ni duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ni ba zan iya zubar da cikin nan ba. Ba da wanne zan ji? Ba zan iya aikata haka ba.
To ya kike so a yi?
Koma me za a yi yaya sai dai a yi, amma ni ba zan zubar da ciki ba. Da wanne zan ji yaya?
Wannan bala'i ya kai bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake so ki Binta, ki kwantar da hankalinki. A zubar da cikin nan. Domin idan ba a zubar da cikin nan ba, kin ga kenan haihuwarsa zaki. Idan kika haife shi, ni da ke mun shiga cikin bala'i a rayuwarmu na har abada wanda ba zai ƙare ba. Wani irin hali kike so ki jefa rayuwarmu a cikin ta? Yanzu Binta kin zaɓi mu ji kunya akan abin da zan iya maganinsa kenan.
Yaya, da na ji kunyar lahira, gwara in ji kunyar duniya da kunyar lahira. Sabida wannan abun abun kunya ne, gwara in ji kunyar duniya da na lahira. Ba zan iya aikata wannan ba. Laifi bibbiyu, ga na aikata zina sannan ga na kisa. Gaskiya sai dai na haifi ɗan nan, ba zan yi haka ba.
To shi kenan. Ni ma na fahimci ka a zubar da ciki. Yanzu abin da ya kamata a yi shi ne, zan aiko likita na ya zo ya duba ki, ya ga lafiyar ki kuma ya baki magungunan da suka dace da ki. In ya so kafin gobe zan yi shawara in ga yadda abin da ya kamata.
Ba ke bace Hajiya Binta mata Alhaji Umar ba?
Ni ce mana, dama ka san ni ne likita?
Eh, na san ki. Na taɓa ganin ki ɗaya so ɗaya tak a rayuwata. Kuma kun taimake ni a lokacin da nake neman taimako da ke da mijinki. Malam Habibu ya turo ni wajenki, me alaƙar ki da shi?
Me ya gaya maka? Kaga, dan Allah dan Annabi ko ma me ya gaya maka, ka gaya min.
Haka ne, bai kamata in gaya miki ba. Amma sakamakon kun taɓa taimako na dole in gaya miki. Malam Habibu da ya turo ni ne akan in miki allurar mutuwa ki mutu. Sannan kuma in yi ƙoƙari in ɓoye gawarki kar in yadda wani ya gani in zan fita da ita. Kuma har ya bani ladan aiki na naira miliyan 1.5. Da haka ke ko me ya ja miki wannan problem ɗin ke da shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Hausawa sun ce duk wanda ya ƙi sharan masallaci to zai na kasuwa. Kuma duk wanda bai ji bar ba jikinsa zai gaya masa.
Me kike so ki gaya mini?
Ciki ya mun. Ciki ya mun shine ya ce wai mu zubar. Ni kuma na ƙi na ce ba zan zubar ba. Ga laifin ciki sannan kuma ga laifin kisan kai shine na ƙi yadda.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dama Malam Habibu zai iya yi wa mace ciki kuma har ya ce a kashe ta?
Tabbas.
Gaskiya ba zan iya aikata aikin da ya sa ni ba. Domin kun taɓa taimako na lokacin da mahaifiyata take kwance akan gadon asibiti rai a hannun Allah ba ta da lafiya tana ciwon hanta. Ke kika sa mijinki ya taimake ni har mahaifiyata ta samu lafiya. Lokacin da nake neman aiki, ɗan tallafin nan da ake ba waɗanda za su ɗau aiki ban da kuɗin da zan bayar, mijinki ne ya taimake ni da waɗannan kuɗin.
Don haka kin ga kun taimake ni a rayuwata, ni ba zan iya sa hannu wajen kashe ki ba. Amma wata shawara ita ce, ki je ki ƙoƙari ki ɗau duk abin da ya kamata a cikin gidan nan. Ki zo ki tattara ki bar garin nan. Ni kuma zan je in same shi in gaya masa cewar na aikata aikina.
Me zai hana mu sanarwa hukuma, mu sanar musu halin da ake ciki?
Ba dai Malam Habibu ba, mutumin da kowa yana ganin shi da kima da daraja, ki ce za ki ƙarasa? Ai ba mu da hujjojin da za mu kare kanmu. Kawai abu ɗaya shine ki tattara ina ki ina ki ki ɗau abin da za ki ɗauka ki bar garin nan. Ni kuma in je in gaya masa na yi aikinsa. Domin in ya san cewar ban kashe ki ba, ni ma ba zai bar ni ba.
Shikenan, yanzun nan zan je in tattara, ka taimake ni, ka taimake ni.
To i sauri, sauri, i sauri.
Daga lokacin da na zo na ajiye ki a wannan gida, na yi tafiyata. Duk da haka ƙaunar da take cikin zuciyata ba ta gushe ba. Nakan ziyarci wannan gidan ina duba ba tare da kowa ya sani ba. In ga irin rayuwar da suke tafiyarwa a kanki. Har na zo na gane wannan bawan Allah shi ne ya ɗauke ki. Na dinga zuwa kamar yadda na saba, kwatsam wata rana sai na zo na samu sun ƙaura, sun tashi sun bar gidan nan. Daga nan kuma hankalina ya tashi, na shiga cikin tashin hankali. Shi ne na yanke shawara na dawo gurin 'yar uwata, sabida da na ji kunyar lahira gwara na ji ta duniya. Shi yasa na dawo yanzu.
Tabbas, ba zan taɓa manta ranar da na dawo daga sallar asuba na tsinci jaririya a ƙofar gidana ba. Na shiga da ita ciki. Tabbas. Ikon Allah.
Malam, ya na kaman jariri a hannunka?
Ba kama ba ne, jaririya ce.
Malam, daga fita sallar asuba sai ka dawo da jariri a hannu?
Allah ne ya haɗa ni da ita. Dawowa na daga masallacin nan, kawai sai na ji jariri yana kuka. In duba sai na ganta a kwance, an ajiye ta, an gudu an barta.
Inna lillahi. Malam, to ba a nan gidan ba. Ka ɗauki yarinyar nan, ka kai ta gidan mai unguwa. Amma ba a nan gidan za ta zauna ba.
A kan me? Laifin me ta yi mana? Don me kuma zan tsane ta? Ba zan iya ba wallahi, a nan gidan za ta zauna. Illa iyaka in je in gaya wa mai unguwa don ya san da sani. Allah ne fa ya kawo mana fa. Shiru.
Malam, yanzu baka gudun maganar mutane?
Wani irin maganar mutane? Duk mai abin faɗa ya faɗa. Ni dai na san taimako na yi. Kuma Allah na san ba zai bar ni haka ba. Shi ma zai taimake ni. Shiru, shiru. Ingota. Kula da ita da Allah. Ikon.
Na sarki.
Ɗan adam.
Na sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu malam, a haifi yaro, a yadda shi.
Zamani kenan. Zamani kenan. Kula da ita.
Rufe asiri.
Hakika na sha fama da mai ɗakina akan ta yi haƙuri mu riƙe wannan jaririya. Ta ƙi. To amma da ƙarshe sai Allah ya bani nasara ta yadda kuma muka sa mata suna Badariya. Tabbas mun bar garinmu muka dawo birni sakamakon ni ne ke lura da gonakin malam. To amma sai ya dawo da birni ya mayar da gurbin mai kula da wajen. Ni kuma ya ɗora ni akan harkokin kasuwancinsa. To dalilin dawowarmu nan kenan.
Tabbas na cuci kaina. Na zalunci kaina. Wannan abin da ake faɗa, na aikata shi. Na ci kaina a cikin baƙin ciki ɗimbin shekaru da suka gabata. Amma na san ba wani abu ne ya jawo mun ba, sai jayayya da na yi da mashi'a ta ganin damar Ubangiji akan bayinsa. Na nuna na isa, Ubangiji ba shine yake da hannu a kaina ba. Wata rana ina bayar da darasu. To,
Wa an Ubadatu bin Sami.
an karɓo wani hadisi daga Sayyidina Ubadata ɗan Sami.
Na'am. Qala.
Sayyidi Ubadata ɗan Sami ya ce,
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce Annabi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce,
Na'am. Kuzu anni, kuzu anni.
Ku riƙa daga gare ni, ku riƙa daga gare ni.
Na'am. Faqad ja'ala Allahu lahunna sabila.
Allah Ubangiji ya sanya tafarkin karɓar shari'a ku a wajena, don haka ku riƙa daga gare ni, ku riƙa daga gare ni.
Na'am. Al-bikru bil bikri.
Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce idan saurayi da budurwa suka aikata lalata, ma'ana suka aikata zina,
Na'am. Jaldu mi'atin.
to kowane a ciki za a yi masa bulala 100 100.
Na'am. Wa nafayu sanatin.
Sannan kuma za a ɗaure su tsawon shekara a gidan fursun.
Na'am. Wa thayyibu bi thayyibi.
Bazawari wanda yake da aure ko kuma ya taɓa yin aure, ko bazawara wacce take da aure ko ta taɓa yin aure, idan suka haɗu suka yi lalata, ma'ana suka yi zina,
Na'am. Jaldu mi'atin.
to kuma kowanne a cikinsu za a yi masa bulala 100 100.
Na'am. Warrajmu.
Sannan kuma za a jefe su.
Subhanakallah. Rawahu Muslim.
Wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi. To ina ganin tunda an ɗan daɗe ana karatun, sai a yi addu'a haka. Sannan kuma kafin a yi addu'a, wanda ya zama yana da tambaya da zai yi, to ƙofa buɗe take, bismillah.
Wato Allah shi gafarta malam, ina da tambaya.
Menene tambayar ka?
Malam, Allah ya yi ni da yawan jin sha'awa. So, kuma malam, ta yaya zan guje wa hakan da aikata zina? Bayan kuma ina amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce mu yi azumi don gujewa zina da duk wasu abubuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ta yaya zan guje wa wannan abu?
To, hakika akwai hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa wa man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda da ya samu dama a cikin ku yana da sadakin da zai bayar, to yayi aure. Fa innahu agadda bil basari wa ahsana bil farj. Domin cewa shi aure shine yafi toshe ido ga barin kallon mutane, shine kuma yafi kiyaye farji, ba za a aikata zina ba. To amma akan mushkilarka, tunda baka da aure, to ka sanarwa da ƴan uwa al'umma, ko kama kama ne a tattara a taimaka a yi maka aure, don gudun kada ka faɗa cikin wannan haɗari na aikata zina. Wannan shine ƙarshen mas'alarka. To amma ni ina mamaki, ina matuƙar mamaki da har mutane za su riƙa cewa wai za su iya sakin sha'awarsu har su aikata zina. Ina matuƙar mamaki. Duk da cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa innan nafsa la'ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Ita rai inda duk take tana horon mutum ya aikata mummunan aiki, kowane irin mutum ne, sai wanda Allah ya ji kansa. To ni ina daga cikin wanda Allah ya ji kansa.
Ni na fi ƙarfin in aikata zina. Ba dai ni ba, sai dai in wani na.
Allahu akbar.
Ina alfaharin ba zan aikata zina ba.
Allahu akbar.
Ni gani nake yi ma mutane ma dai kamar wai mutum yana sha'awar zai yi zinan ne ma shi isa yake aikata. Amma in ba don haka ba, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hujubatun naru bishahawati. Na wuta an kewaye ta da sha'awance sha'awance, sai ka keta sha'awa ne zaka faɗa cikin wuta. Saboda ni na fi ƙarfinta. Tabbas akan wannan furici da na yi ne Ubangiji ya kama ni. Na manta da cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, iza arada Allahu qada'a infazihi salaba zawul uqulu uquluhi fa iza qada amrahu radda alaihi uquluhum wa waqafu fi nadamati. Kwata kwata a sanda nake wannan magana ban tuna wannan hadisin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Ubangiji yana nufin zai zartar da hukuncinsa, sai ya kwance wa ma'abota hankali hankalinsu, sai bayan ya zartar da hukuncinsa da abin da yake so ya zartar, sai ya dawo musu da hankulansu, sai su haɗa cikin nadama. Na ci karo da wannan hadisi na saba Ubangiji, gashi Ubangiji ya kama ni. Allah Ubangiji ya yafe mu. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in nemi gafarar ɗana, in yi amfani da wannan dama in nemi gafarar matata bisa wannan abu da na aikata. Ina roƙon ku gafarta min kuma. Sannan uwa uba in roƙi gafarar Badariya, domin tana da haƙƙi a kaina wanda sai a gobe alƙiyama za ta karɓe shi a gaban Allah. Badariya, ina roƙon Allah a gafarta min da na aikata.
Ni ma na tafka babban kuskure furucin da na furta a lokacin da mijina Umar aka kawo min gawarsa. Na cewar Umar ba zai taɓa yin irin wannan mutuwa ba. Ashe Allah yana da ikon ɗaukan ran bawansa a duk lokacin da ya ga dama.
Amin wa alaikum salam. Dakta, bismillah zauna. Idan an bani dama, akwai tambayar da nake so in.
To muna jin ka, yi tambayar ka.
Shin Badariya menene dalilin da ya sa ta sani a gaba? Ta riƙa wahal da ni tana min duk abubuwan da take min.
Gashi nan. Duk shi ya kintsa min abubuwan da ya sa nake maka haka a cikin gidan nan. Ranar da ka bar ni da shi a cikin ofis ɗinsa ya gaggaya min wasu maganganu ya faɗi da bakin shi, ai gashi.
Tabbas na aikata muku laifi mai girma. Badariya? In ɗan miki wata tambaya mana.
Ina jin ka.
Shin yaushe ne aurenku da Fahad?
Saura sati ɗaya.
Sati ɗaya kuma?
Me ya faru?
A'a, ba komai.
Doctor, lafiya?
To, zan iya ce ba lafiya ba.
Ba lafiya ba, to me ke faruwa?
Badariya, a matsayina na daktan gidanku, tabbas ba zan kawo ruɗani ko wata matsala a cikin zamantakewar aurenku ba. Amma dai, Allah ya kiyaye.
Ka gaya min doctor, me yake faruwa?
To, sai in kin min wani alƙawari guda ɗaya, da zamar cewa kamar yadda ke ma zan rufa miki naki, Ba za ki gaya wa kowa ba, sannan za ki riƙe sirrinki.
Na yi alƙawari.
Ba za ki faɗa kowa ba? Badariya, ki haƙuri. Fahad yana ɗauke da cutar ƙanjamau. Na yi masa gwaji na farko, yanzu ma na biyu zan masa nan da kwana 3.
HIV likita?
Tabbas haka gwajin namu ya nuna. Ba zan yi masa ƙarya ba Badariya. Kamar yadda ya buƙaci rufe wannan sirri, riƙe shi a cikin cikina. Hatta iyayensa ba su san da wannan zancen ba. Babu wanda aka faɗa wannan zance kamar yadda ya buƙata. Domin ya ce, har in malam ya sani, to zai iya tsine masa. Kin ga dole ne mu rufe wannan sirri ko?
Doctor, Fahad yana da cutar ƙanjamau? Garin ya Fahad ya samu wannan cutar?
To wannan ne kuma ban sani ba. Mu dai ga abin da gwaji ya nuna. Badariya, zan baki wata shawara guda ɗaya. Tunda dai wannan auren naku ya zama dole, ya zama wajibi sai an yi shi. To amma abin da nake so da ki, kada ki kuskura ki kusanci Fahad. Ki ƙaurace masa. Don gujewa ko in ce tsoron kamuwa da wannan cutar mai karya garkuwar jiki, don kiyaye lafiyarki. Har sai mun gama gwaje-gwajenmu, mun tabbatar da abin da ya tabbata. Badariya! Ba komai ba ne yasa na aikata haka, sai don tsananin soyayyar da nake yi wa Badariya a cikin zuciyata. Lallai shaiɗan ya jefa ni tarkon da na sani. Don Allah ku gafarta mu. Musamman kai Fahad, ina neman afuwa a gare ka. Don Allah ku yafe ni. Badariya ki gafarta mu.
Ba, Allah ya fi mana gaba. Baba, ina da magana akan mazaunin aurena da ita Badariya. Yanzu me matsayinsa?
Aurenku ina nan daram. Dalili ko shine kai ɗana ne na sunna, ita kuma ‘yata ce ta watan haka. Saboda haka hakan bai shafi igiyar aurenku. Sai dai in kana da wani zaɓi a cikin zuciyarka.
Duba da abin da ya faru tsakanina da ita tun kafin ma a zo ga wannan, ba na tunanin zan iya zaman aure da Badariya. Idan kuma aka la'akari da dangantakar da aka fahimci cewa yanzu akwai tsakaninmu da ita, ni na ganin in sauƙe mata shi yafi. Saboda haka na sake ta saki ɗaya.
Alhamdulillah.
Amma har gobe tana mazaunin ƙanwa a gurina. Idan suna son juna ko ita da doctor sai su yi.
Badariya, duk abin da ya faru ki haƙuri, kuma ina so ki san har yanzu ke ‘yata ce. Kin ji ko?
Gaskiya ne.
Kai, kai. A gaskiya malam ba a kyauta mun ba. An min rashin kyautawa, an ha'ince ni. Amma babu komai, sauran magana tabbas sai mun tattauna ta ne da kai. Kuma wannan ba yana nufin zai shafi zumunci na da 'yar uwata ba ne. Babu komai, haka Allah ya kaddara.
Tabbas na taki sa'a. Ban taɓa tunanin zan mallake ki ba a rayuwata.
Ai ni na fi ka takar sa'a. Saboda ban aikata abin da zai zama ajalina ba?
Haka ne, Hausa suna cewa wai rabon kwaɗo baya hawa sama. Wai in tambaye ki mana.
Yaushe ne abin nan ne?
Ka san ni ba wai riƙe lissafi nake yi ba, sai dai a tambayi ya Fahad.
Wa za ta tambaya?
Ya Fahad mana.
Ya yi faɗin za ta tambaya?
Mhm.
A'a, kin san ni dai ba zan iya ba wallahi. Sai dai in kira ki tambaye shi.
Ah. Me yasa ka tambaye shi? Kai kamata ka tambaye shi.
Saboda kin fi kusa da shi. Ko ba ka ba ne?
Mm, wallahi.